Abokan da suke dafa maka a wannan tafiya mai albarka, muna yi muku sallama irin ta addini: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, na duke a matsayin ta mu ta Unguwar Fulani Youth Development Association domin mu ma mu kawo kukanmu a gurinka, duba da yadda ka fito kake ayyukan alkhairi mabambanta, wanda ko mu ta ba in dai yana hawa media ko yana sauraron mutanen da suke hira ta taimakon al'umma, kowa ya san ka. Yanzu ma iya cewa babu inda taimakon ka bai kai ba. To saboda haka, ranka ya daɗe, wannan ƙungiya tamu na wannan yanki mun yi wakilci, mun zo gurinka domin mun kasance kamar koma baya a tafifiyon da ake yi na siyasa. Mun kasance koma baya, ana ta yin abubuwa ba ma samun damar da za mu zo mu ce ga mu, ko in mun zo ne kawai ma ake dai. To amma yanzu bisa yanda muka ga cewar wannan tsari naka ta fi bullo da shi, duk wanda yake da tunani da hangen nesa ya san gaskiya ana yi basira a yanda ake tafiyar da al'umma da yanayin yanda ake bullo ma da taimakon al'umma. To saboda haka, da abin da ya wuce ya riga ya wuce, ba na son in fama mana dan duk wanda muka zo da shi a wakilcin nan muna da fari wallahi. A wannan yanki namu, abin da ya wuce an yi mana alƙawurka mabambanta wanda ba a kai ga an cika mana su ba. A wannan yanki kowa ya san wannan yanki namu na Unguwar Fulani da irin gudunmuwar da muke ba da yawa a harkar siyasa, kowa ya sani, amma mun kasance kuma mu ne koma baya a samun romanta. To saboda haka, ranka ya daɗe, mun ga kai takun ka ba irin na jama'a ba, irin na sauran ba ne ba.
Duk wanda ya shiga ya tsira.
Mun zo a wakilci na unguwa da dattijai da matasa da ƙannanmu, mun zo sun wakilto mu, mu zo gurin ka mu ce to ga mu mun zo gare ka. Wannan tafiya ta ka zani ta ka'in da na'in, duk inda ka nufa kafa ka kafan mu. Kuma muna fata dukkanin alkhairan da kake sassakawa kowace unguwanni da ko ina, mu ma wannan unguwa a kalle ta a saka mu a ciki. Sannan kuma muna daɗa tuni, akwai wani lokaci da muka taɓa kawo kuka kamun azumi, aka ce mu je a yi list na kamar mutum 60. Ranka daɗe, muna tunin wannan list ɗin, a taimake mu da yi, a taimake al'umma da yi, domin wannan shine zai daɗa haskaka mana ya kuma haska wa al'umma wannan tafiya fa da ake ta ji. In mutum yana gani a media, tunda yanzu kan wani ya waye, wani bai waye, wani in ya gani a media sai ya tunani kamar ɗora aka yi da ba'a ne. To mai ganin da ba'a ne kuma ya aka ce yau gayi an baka yaro kanka, me mutum zai ce? Kaga zai gaskata, zai ba wani labari. Kamar ni lokacin da aka zo aka yi min maganar wannan tafiya, dan gaskiya da na sallata a harkar siyasa, duba da wasu abubuwa da suka faru kamar guda uku da ni. To a da aka zo aka gaya ma aka ce tafiya ce ta jagora kaza, na ce to na ji na bi, zan yi wannan tafiya ko ba komai. Na tuna wani lokaci da aka yi wata tafiya tun ban kai haka ba, ina daga cikin mutanen da aka je.